Magabata wai wani ɓangaren jiki babu bai hana su karanta. Imam al-Amash wanda ga haddasa al-Amash, duk littafin duniya na hadisi ya kaga Amash a ciki. Abu mai makaho ne, baya gani shi ma, amma ka ilimin da Allah ya tara mai. Amma makafintakan bai hana shi zama malamin hadisi ba. Ibn Baz kafin ya mutu ya makance, amma bai hana. Uthaymin yau yayi karatu, washe gari aka sanar da mutuwarsa. Abin sai ya tada wa mutane hankali. Sai aka ce to da ya yake karatun? Sai ya zama a shediran da yake da darasi a masallacin Annabi, masallacin Harami, masallacin Makka, yana ganin asibiti, yana ganin asibiti, sai a ɗauko shi a ambulance daga asibiti. Bai iya yin abu makansa, jinyar ta ci ƙarfinsa, kansa of the throat ne, kansa maƙogwaro daji. Sai a ɗauko shi a ambulance ɗin asibiti, a kawo shi jikin masallacin Harami, sai a yi wireless, ya zama a haɗa da speaker masallaci. Shi yana cikin ambulance amma yana ba da darasi, mutane suna zaune haka, ta speaker ake jin muryarsa. Zai yi darasin tsawa ɗaya, sai a maida shi asibiti. Idan yana asibiti, likitocinsa suka ce ba za ka iya zuwa kai darasi ba, ya ce kai, ya zami da bayan Allah suna haramin Allah, suna jiran mu, mu ba su ilimi, jinya za mu iya magana, mu zo mu zauna, ku kai mu ba su ilimi. Yana kwance haka za a ɗauke shi a wheelchair, a sa shi a ambulance, a kawo shi bakin masallaci, a yi wireless ya ba da darasi. Zuwan shi na ƙarshe, an zo an kawo ambulance ɗin bakin masallaci, magana sai ta zama tana fita da ƙyar da ƙyar da ƙyar, amma hakan sai da darasin. Likitoci suka ce daga yau ko da ya matsa a kawo shi ba za a kawo shi ba, saboda ba zai iya ba. Washe garin sa ya rasu. Irin mu fa, irin mu fa,